Maka kwanakin baya.
Eh, mun yi magana da kai kwanakin baya, in ce insha Allah ina so in saka Yakubu. Sai kake ce mun to ba komai, kaga kuwa tun da masu yake yi abin naku calculation.
Eh, kenan. Ka bari ka samu kuɗi ready tukunna.
A to shi ɗin kan ai akwai an yi approving ne, wallahi bankin sa ne ma ya samu problem. Za a ba shi ₦340,000. COVID-19 ɗin nan. Shi ne sai na ce to ni a nawa tunanin ban same shi ba dai kan. Amma ni a nawa tunanin tunda dai duk wannan ne, kaga ai tunda daman iya da issue ɗin sayan waya, yanzu in ya sayi waya kaga ai sai ya fara ko da 100,000. Kaga ai zai ɗan yi gain da yawa ko ya.
Tattaunawar da aka gudanar kenan a lokacin da wani bawan Allah yake yunƙurin jefa ɗan uwansa a kasuwar ta cryptocurrency. Yanzu hakan nan bayan dakatar da ita wannan kasuwa ta cryptocurrency da ƙasar ta yi ta Najeriya, ya ƙara yawan jama'an da suke ta yunƙuri suna shiga cikin harkar. Daga bisani jama'a da dama wanda suka sami ilimin abin sun ƙaƙƙaru, saboda da daga ciki jama'ar da suke yankin wasu ba su ma san me ake nufi da ita wannan sana'a ba. Amma dakatarwar da aka yi ne ya sa suka farga. Ya zama yanzu hakan nan a cikin mutanen ƙasar kusan kashi 20 cikin 100 suna ita wannan kasuwa ta cryptocurrency, wanda a da bai fi kashi 1 bisa 100 ne suke yin wannan ita sana'ar ba. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya baiwa kowa sa'a, ku huta lafiya. Kar ku manta ku gaggauta danna mana subscribe domin samun sabbin bidiyon mu da za su fito nan gaba. Mun gode, mun gode, mun gode.